What happened has happened and it's there written. You can't come and be through social media. But that's one terrorist organization, social media. Social media is a terrorist organization. What they do, what they put somebody sit in his comfort room and formulate stories, and you will swear that it's true. So social media is a terrorist organization that we must deal with. Security agencies must deal with this terrorist organization called social media. So we're not happy with what's been happening either on the plateau or other places.
Shege ka fasa ɗan halar sai yanka. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. 'Yan gwagwarmaya, na gaishe ku, na gaishe ku, na jinjina muku. Yana cikin duba abubuwan da yake tafiya shine na tsinci wannan magana ta Sultan, inda ya ayyana social media a matsayin is a terrorist organization. Allah sarki. Asiri da ya fara tonuwa saboda yana ji ana zagin su kullum kuma ba abin da zai iya yi. Shi yasa yake tunanin social media is a terrorist organization. Da kuna mulkin mu ba da za mu fito mai magana. Ana kashe mu bayan da za mu fito mai magana. Duk abin da kuke mana ci da addini kuke yi, bayan da za mu fito mai magana. Kun hana kowa magana. Kun hana kowa ya yi magana. Da ka yi magana akan ga yadda ya kamata a yi addinin Musulunci, sai a ce ka yi ridda, nan da nan a ce a kashe ka. Wannan ta sa Hausawa tsoro ƙwarai da gaske. Kowane lokaci ana sa musu tsoro. Har ta kuka hana ma Hausawa su iya amsa sunansu da suka saba amsawa na al'ada, sunayen Hausawa. Saboda me? Saboda za ku ce da su maguzawa. Yanzu sun fito sun ce sun yarda su maguzawan ne, to amma ku ƙyale su. Abubuwa na tafiya kullum rana ta Allah ana fito ana tsine maka. Ba don komai ba saboda kai sultan ne mai ganin wata. Apart from ganin watan Ramadan baka da wani amfani kuma baka taɓa yin amfani ba. A wancan wanda na turo na biyu, na farko wanda aka yi magana, sannan ka sake yin magana, enough is enough. Wannan killing ya isa haka. Killing a ina? Ai fitowa za ka yi a Sakkwata ka yi wannan kira, ka tara manema labarai, sai ka kira waɗannan sarakunan naku na Fulani da 'yan siyasar ku na Fulani da 'yan ta'addar ku na Fulani da duk shugabannin gargajiyar ku na Fulani gaba ɗaya, sai ka tara su ka gaya musu enough is enough. Amma ba shugaban ƙasa ba. Ba shugaban ƙasa ne yake kashe mu ba, Fulani ne. Ba shugaban ƙasa ne yake cutar da mu ba, Fulani ne. Ba shugaban ƙasa ne ya sa ake wa matanmu, ake raping matanmu ba, Fulani ne. Tun kafin ya hau ya kamata ku yi magana. Lokacin da Buhari yake ka yi magana? Ba ka yi magana ba, sai yanzu ka fito kana enough is enough a nan fadarka ta sarkin karamitanci. So wannan dai abun kunya ne, ka tafka abun kunya a rayuwarka ƙwarai kuwa. Social media kuma yanzu muka ga ta yi daidai, kuma mun gode wa Allah domin samuwar social media, domin ta nan ne muke miƙa, muke tura muku saƙon da zai zo ba ku gan mu ba. Tunda inda kuna ganin mu, da za ku bi mu ɗaya bayan ɗaya, ku bi gidajenmu, ku hana mu magana, ku kashe mu. So saboda haka social media ta yi, mun gode wa social media, mun gode wa Allah da ya kawo social media. Hanya ce da muke sada zumunci, hanya ce da muke koke akan abin da Fulani suke mana, hanya ce ta yadda za mu yayata mugayen malaman Fulani, hanya ce ta yadda za mu yayata 'yan ta'addan Fulani abin da suke a ƙasar Hausa da Najeriya baki ɗaya, hanya ce da za mu yaɗa dukkan munafunci da ƙulle-ƙulle da cin mutunci da waɗannan sarakunan Fulani suke yi a ƙasashen Hausa. So saboda haka mu fa social media ta yi malam. Ko ka so ko ka ƙi, social media ba za a bar ta ba.
So saboda haka declaring naka declaring na banza ne. Kai waye kai da za ka yi declaring? Kai lokacin da za a ga watan Ramadan ne kake da amfani, shine za ka fito kai magana. Daga an gama wannan kuma ba za ka sake magana ba. Shekara 10 ana kashe Hausawa a Sokoto, a Zamfara, a Katsina, a Kebbi, a yankin Kaduna da sauran wurare. Ka taɓa fitowa? Ka taɓa fitowa ka ce enough is enough? Baka fito ba. Baka taɓa fitowa ba. Sai yanzu da ka ji an hauka da zagi, ana cin mutuncinka, kana ganin ruwa ya ƙare maka, shi yasa yanzu zaka fito kana wannan enough is enough. President ya ci gaba da abin da yake yi, ya ba da cewa a kashe ku, ya ba da marching order a kanku, shi yasa yanzu ka fito kana enough is enough. Ai mun san ba kai ka sa ba, ba kai ka sa ba, amma kana nan ta ƙarƙashin ƙasa kana ganin ya za a yin abin da shugaban ƙasa ya sa a yi, jami'an tsaro su yi. So saboda haka ka sha kuruminka, Abubakar, ka sha kuruminka kawai. Mu social media ta yi, babu gudu babu ja da ba. Kullum za mu fito mu ci uban Fulani, kullum za mu fito mu ci uban malaman Karmatawa da na Fodiyanci, kullum za mu fito mu ci uban, mu zazzagi 'yan ta'adda, kuma mu yaɗa hotunansu, mu yaɗa hotunan dukkan baɗalar da suke yi. Saboda haka mu mun gode ya Allah. Saboda haka abin da kake faɗa ɗin nan abin dariya ne, wai yaro ya tsinci haƙori. Saboda haka mun fara kenan kuma mun ci gaba kenan, babu gudu babu ja da baya. Tura ta kai bango. Kar ma ka fasa, kar ka fara. In ka isa ka kira a Sokoto, ko ka je Kano ka kira, ko ka zo nan Zazzau ka kira, ko ka je Katsina ka yi wannan kiran, ka ga inda za a yi maka atiri. Don Allah ka fito a fili ka ce kana son ganin jama'a, za ka yi musu wani bayani, ka ga irin atirin da za a yi maka. Daga nan za ka gane Bafulatani ba shi da mutunci, ba shi da daraja, ba shi da kima a idon Bahaushe. Ba ku da daraja, ba ku da kima, ba ku da wani asali, ba ku da mutunci a ƙasar Hausa. Kuma haka za ku ci gaba da kasancewa har lokacin da za mu kore ku ɗaya bayan ɗaya, ku bar waɗannan gidajen sarautar na kakanninmu. Za ku bar su ko kun so ko kun ƙi. Za mu karɓi dukkan abin da yake hakkin Hausawa ne, magabatanmu, insha Allahu. Babu gudu, babu ja da baya. H Balarabe.